Yanzu yanzun nan ƙasan Isra'ila ta kai hari a babban birnin Lebanon, wato Beirut, a lokacin da ake tunanin cewa za a tsagaita wuta, wato za a yi sulhu tsakanin ƙasan Iran da Amerika. Lokacin da ake tunanin cewa ƙasan Iran za ta yi signing memorandum of understanding, wato gentleman agreement, a yau Lahadi, kamar yadda shugaba Trump ya bayyana a shafinsa na kafafen yaɗa labari. Sai dai ko foreign ministry na ƙasan Iran sun ƙaryata, sun ce za a yi finalizing deal amma ba gaba ɗaya ba. Sai dai abin da ya bada mamaki shine harin da ƙasan Isra'ila ta kai a babban Beirut. So wannan ba abun mamaki ba ne, saboda wayannan mutanen ba sau ɗaya ba sau biyu ba an yi sulhu da su, su suka karya alƙawari. Idan suka samu dama a kanku za su kai muku hari, maciya amana ne, wannan ba abun mamaki ba ne. Amma wasu suna tambayan cewa a lokacin da Donald Trump ya yi ikirarin cewa za a samu tsagaita wuta, inda Pakistan ta shiga da Amerika suke ƙoƙarin cewa ƙasan Iran ta yadda a yi wannan sulhun saboda a samu a tsagaita wuta tsakaninsu, bayan sun ɗauki tsawon wata 3 suna fafatawa tsakanin ƙasan Amerika da Isra'ila. To waƴansu suna tunanin cewa me yasa a lokacin da shi Donald Trump yake ta insisting cewa ya ji daɗin wannan Iran ta yadda. To abin da yake ba mutane mamaki, a lokacin da ake ƙoƙarin tsagaita wuta, me yasa ƙasan Isra'ila ta kai hari? Har ma shi Donald Trump ya ce in an tsagaita wuta a yau Lahadi zai presenting ɗin wannan sulhu ɗin a G7 Country Summit wanda za a yi shi ranar Monday. Kwatsam kawai sai ga shi Isra'ila ta kai hari. Wato abin da na fahimta, Isra'ila ba za ta kai hari a babban birnin Beirut ba ba tare da ta sanar da Donald Trump ba, ta sanar da Amerika. Duk abin da ka ga cewa Isra'ila tana yi, sai ta sanar da shi Donald Trump ɗin, sai ta sanar da shi, yana da masaniya, amma sai dai zai iya pretending kamar cewa bai san me yake faruwa ba. Na fahimta dalilin da ya sa Benjamin Netanyahu ya kai hari yau a babban birnin Beirut a lokacin da ake so a kawo ƙarshen faɗa tsakanin Amerika, Isra'ila versus Iran. Ya yi ne ba don komai ba saboda na farko baya so a yi wannan tsagaita wutan, saboda ba sa son zaman lafiya. Kwata-kwata shi Benjamin Netanyahu, Isra'ila ba sa son zaman lafiya. Isra'ila, they feel like idan aka tsagaita wutan nan, to su ne za su zama in receiving end, su ne za su shiga cikin matsala. Sannan kuma Iran za ta yi ƙarfi. Me nake nufi? Na farko shine za a buɗe Strait of Hormuz. An yarda za a ba da dukiyan ƙasan Iran wanda Amerika take riƙe da shi da kuma ƙasashen Larabawa irin United Arab Emirates da Qatar. Sannan kuma sun yarda cewa za su cire takunkumi wa ƙasar Iran. To wannan is a setback to Isra'ila saboda Iran za ta yi ƙarfi. Sai dai akwai abin da shi Donald Trump ya yi bayanin cewa Iran za ta yadda a wannan sulhun da za a yi yau, sai dai ban yadda ba don ban ji Iran ta yi magana ba. Ya ce idan an yi wannan sulhun, Iran za ta yadda ba za ta mallaki uranium enrich, that is uranium enrich program ɗinta za ta yi stopping ɗin shi. Sai dai ba su faɗi yawan shekarun ba, sai dai ban yadda ba. Ni a tunanina, idan Iran ta yarda da wannan magana, to Iran tana da makamin nukiliya. Iran ma ba za ta yadda ba. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mutanen ƙasar Iran suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu cewa ba su yadda a yi wannan sulhun ba. Saboda suna tunanin mutanen da aka kashe fa in an yi wannan sulhu, ka ga bayi da amfanin initially in dai za a kashe waɗannan mutane manya-manyan jigogi a gwamnatin Islamic Republic Guard Corps of Iran. To me yasa kuma za a yi sulhu? Idan za a kashe shi saboda ba a so a yi wannan sulhu, to me yasa za a yi sulhu a nan? Shi yasa mutanen ƙasar Iran suke tambayan cewa ba su yadda foreign minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi da kuma Speaker Mohammad Bagher Ghalibaf su yi facilitating wannan sulhun, su sa su ta tsayin daka cewa sai an yi wannan sulhu, saboda wannan sulhun bai da amfani. Mutane ne wanda ko da ka yi sulhu da su za su karya alƙawari. Duk mutumin da ya karya alƙawari sau ɗaya, sau biyu, zai karya na uku. To yanzu kun ga yau ɗin nan, a yau da ake tunanin za a je a yi signing memorandum of understanding, gentleman agreement, a yau ƙasar Isra'ila ta karya alƙawari, ta ci amana, ta kai hari. So wannan ba wani abu bane, ba wani abu sabo bane, maganan Allah, Allahu Akbar. Maganan Allah ne. Allah ya ce ba su da alƙawari, mayaudara ne. In sun samu dama a kanku za su yi attacking ɗinku. To wannan magana Allah ya riga da yin magana. So ko da an yi sulhu, wayannan mutanen ba za su daina wannan abin da suke ba. Sai dai Amerika za ta ringa ɓoye kanta, za ta ringa munafurci.
Za ta nuna cewa duk abin da Isra'ila take yi bata sani ba, bata da masaniya, ita bata sani ba. Za su ringa kamar suna faɗa da junansu, za su ringa kamar sun samu saɓani, amma duk ƙarya ne, haɗa fim ne. Sun yi shiri, za su yi shiri kamar ba sa jituwa, amma duk abin da Isra'ila take yi sai ta sanar da Amerika kafin ta yi shi. Attacking ɗin da Benjamin Netanyahu ya yi Beirut, sanda ya sanar da Donald Trump, amma zai yi pretending kamar bai sani ba kafin ya kai wannan hari. So ni a tunanina shine wannan tsagaita wuta tsakanin ƙasar Iran da Amerika shirme ne kuma ɓata lokaci ne, kuma ba zai za su ƙara karya alƙawari. Allah sa mu dace.